Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye daga ɗaya daga cikin supporter na gidan damben jihar Katsina, domin tattaunawa da shi kan gagarumin damben da ya sanya ta zunzurutun kuɗi naira 200,000 a nan gidan damben jihar Katsina tsakanin Ali Ƙanin Bello da Sangwam. Amma kafin nan za ku ji daga bakinsa. Da wa muke tare?
Kuna assalamu alaikum, kana tare da wanda ake ce ma Ali Bacami a jihar Katsina. To ni
To Malam Ali Bacami, an ga ka jiya ka hau sama ka anshi lasfika, ka shaida ma duniya cewa ka sa ma Ali Ƙanin Bello da Sangwam naira 200,000. Ko me ya ja hankalinka ka ɗauki wannan kuɗi ka sanya masu?
Abin da ya ja hankali na, ni duk ina ɗan ƙarami na ba zan manta ba, lokacin ɗin asali sadda Alhaji Siraju ya fara kawo dambe a jihar Katsina. To lokacin ba zan manta ba, ina yaro lokacin, ka san shi dama babba, yaro a hankali yake zama babba. Abin na burge ni lokacin, Allah ji ƙan marigayi Shamsu Fuwa da Lola Dakare da Ali Ƙaura. A lokacin su ne waɗanda ke yin gasa, kowa da wanda yake ƙauna yake so, walau kudu, walau arewa, walau gurmaɗa. Kowa na nuna wannan na iya liƙa 100,000, wannan 50,000, wannan 20,000. To a lokacin ni kuma ban da wannan abun, sai dai abin na burge ni, kuma dama ina ta roƙo a hankali ni ma har in zo wajen, har Allah ya kawo da yanzu na zo. Ni ina ƙaunar Ali Ƙanin Bello, ina ƙaunar shi. To dama shi kuma Sangwam yana cika baki, yana nuna babu kowa. To ni kuma dama ko da Ali Ƙanin Bello bai zo ba, dama na hidda wa'annan kuɗin, saboda ni a cikin abin da ke garin dan na hidda 200,000 na ce na ɗora ta, ni ban ɗauke ta a bakin komi ba. To ra'ayina ne, ba ƙungiya ta sa ni ba, ba wani ya kira wani ya ce ba, ni na ji ina ra'ayi kuma na ji ina so. Kuma dama ni a tunanina shi duk ɗan dambe dama ai dai ya samu ya shigo dambe. To kuma duk ɗan dambe idan ana ɗora masu kuɗi kamar irin haka, za su riƙa ra'ayi su riƙa yin dambe don su riƙa biyan mabuƙata, saboda yawanci akwai waɗanda ke aje ayyukansu da kasuwancinsu su zo kuma su biya kuɗin su ɓata lokacinsu saboda su zo su gani a yi annashuwa. Amma idan babu 'yan dambe, so da yawa a nan jihar Katsina abin da ke ƙwaron mu, gidan damben mu ana kashe shi. Saboda ni a duniya duk all duk inda ka sani jihar nan ta Najeriya gabaki ɗaya inda ake dambe, ba wanda nike so nike son ci gaban shi kuma irin ci gaban jihar Katsina, irin ci gaban ciyaman Nasta na jihar Katsina na gidan dambe. Saboda in gidan damben shi ya lalace, mu ma jihar Katsina mun lalace. In gidan damben shi ya tashi, mu ma mun tashi, saboda ci gaban shi shine ci gaban mu.
To Malam Ali, kafin mu je zuwa gaba, zan so in ga ka gaya ma duniya cewa a dambe akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Zan so ka shaida ma duniya kai a wani ɓangare kake?
Ni ɗan arewa ne.
Kai arewa ne?
Ni ɗan arewa ne.
An ga Ali Ƙanin Bello sarkin dambe ne, Sangwam kuma yanzu yake tasowa. Menene ya ɗauki hankalinka a da ya kasa masu wannan, duba da cewa lokaci ba ɗaya ba, ƙarfi ba ɗaya ba?
To ka san ita dambe yaro ke zama babba, kuma idan mutum yana ɗan lokaci zai iya ganin yana iya yi da kowa. Kuma ni Ali Ƙanin Bello inda yake birge ni, ɗan yaro ɗan goyo ya ce zai yi dambe da shi, zai iya huncewa ya dambe da shi, saboda sana'a ya ɗauki damben shi, shi ba wasa ya zo ba. Shi kuma Sangwam gani yake yanzu ya kawo ƙarfin da yana iya yin dambe da Ali Ƙanin Bello. To ni kuma da na ga ai da ai damben shiririta, to ƙara a ɗora masu kuɗi yadda za su yi damben su faranta ma mutanen jihar Katsina, su faranta masu saboda ai damben mai kyau. Shi yasa ni karan kaina na tashi na je na ce na ɗora naira 200,000 a yau ranar Laraba, ina son su yi man dambe tsakanin Sangwam da Ali Ƙanin Bello.
To Malam Ali, baka ganin cewa dai a matsayinka na ɗan Jamus, idan yau tunda ita dambe mace ce da ciki, za ta yi kisa ko za a yi kisa, idan Allah ya baka nasara za ka yi farin ciki, aka san haka kuma fa?
To ai ita din ɗan dambe dama duk abin da kake yi, yau ka ci riba, gobe ka faɗi. Kuma duk ɗan dambe dole ne yau ka buge, ƙila gobe a buge ka. Ita dama akwai ƙaddara cikinta, kuma duk wanda bai faɗuwa ma bai cika ɗan dambe ba. Amma ni a tunanina, a mayin ɗina, ni na san Ali Ƙanin Bello sai ya buge Sangwam.
Kana da confidence sosai.
In Allah ya yarda.
Baka ganin gurma da za su kalli wannan cewa kamar kai kana ganin kana da yaƙinin cewa za Ali Ƙanin Bello zai iya buga Sangwam, shi ya sanya ka ɗora wannan gasa kuɗi?
Eh, ni ban ganin haka, saboda ni ina da confirm Ali Ƙanin Bello sai ya buge Sangwam in Allah so ya yarda.
To amma duba da cewa Sangon ba shi kaɗai ba ne ba wanda yake tasowa yana lokaci yanzu, me ya sanya ka fi son sai an yi dambe tsakanin Sangon da Ali Ƙanin Bello?
Dama a yanda tunanina, ko da Sangon bai nan, in Ali Ƙanin Bello ya zo, kuma bari yanda shi Sangon yana cika baki, yana nuna shi ya kai. Ya ko da ya buge Alasan, ai ita dambe ce, kuma duk ɗan damben da bai faɗuwa ba ɗan dambe ba ne ba. To kuma a tunanin shi yanzu gani yake ya kai, zai iya yin dambe da kowa. To dama ne tuni ko da Ali Ƙanin Bello bai zo ba, ni na yi alƙawalin sai na ƙara ɗora dambe tsakanin Alasan da Sangon.
Kai karan kanka?
Ni karan kaina, a cikin mayan ɗina, a cikin zuciyata, ban yi shawara da kowa ba. A jihar Katsina, a jihar All Nigeria, ni ba jihar da na sani, ba ƙungiyar da na sani irin jihar Katsina, ƙungiya Aminu Nasta. Tunda kowa garinsa ya sani, kowa gidansa ya sani. Ni Aminu Nasta shine namu, tunda shine ciyaman ɗin ƙungiyar dambe na jihar Katsina gabaki ɗaya. Kuma ni ban cikin ƙungiya, ni ɗan ra'ayi ne, ni ke kawo kaina in ɓata lokacina, in ɓata kasuwanci na, in zo har in ɗauki kuɗina in ba ɗan dambe ga wanda nake ra'ayi, ga wanda ke yin dambe ta kirki. Saboda ni yawwa, ni kuma ana kira na, ko mawaƙi ya kira ni, in ina ra'ayi zan je in ba da kuɗi. Saboda ita rayuwar duniya, mu wasan gargajiya muka ɗauki dambe. Saboda ni yanzu kaga ƙwallo bata dame ni ba, saboda bata cikin layina, amma dambe garin nan ko ina za a yi shi, idan ina ra'ayin shi zan biya kuɗi ko zan biya in tafi in je in gano shi. To don haka shi Aminu Nasta, abin da nake tunani, ai ni na aza shi ciyaman ɗin kanshi ne, kuma na aza shi Aminu Nasta ba wanda zai iya juya shi. Ɗaukata saboda a tunanina a jihar Katsina, Aminu Nasta matashin jihar Katsina wajen 10,000 da wani abu yana juya su, suke cewa suke ake cewa shine ciyaman ɗin matasa na jihar Katsina, sai yanda ya ga dama, kuma babban yaron gwamna ne a jihar Katsina. To don haka ai ban yi tunanin ba har wa'ansu za su riƙa kiran shi suna ce mai bai kamata ba, ba za a yi wannan dambe ba tsakanin Sangwam da Ali Ƙanin Bello. Wannan ba hujja ba ce ba, amma duk da abun ya zo haka, mu dai ra'ayinmu ne, kuma mu 'yan kasuwa ne, mu ke nemo kuɗinmu mu zo mu ba da. To idan haka ne, tunda ba a so, ka gaya ma Aminu Nasta mu ba za mu ƙara zuwa gidan dambe ba, kuma ni ba zan ƙara ɗauka kuɗi na in ba da ba.
Kafin ka rufe ita wannan magana da kake yi ta ba a so.
Gaskiya ne wannan magana.
Duba da yanayi yanzu, a da ana dambe kara zube, lokacin haɗaɗɗiyar ƙungiya, ƙungiyoyin dambe kansu ba haɗe yake ba, amma yanzu ƙungiyoyin dambe kansu haɗe yake. Suna da wani ƙorafi ga su 'yan damben, ga masu gidajen dambe, na cewa duk ɗan damben da ba dambe yake yi ba a gidan, kada ƙungiya ta yadda ta ɗauke shi ta sanya mashi kuɗi, ko kuma ta ɗauko shi daga wani ta zo ta sanya mashi kuɗi. Wannan dalili shine ya sanya dalilin da yasa Aminu Nasta bai goyi bayan cewa a zo a yi damben Ali Ƙanin Bello da Sangon ba, duba da Ali Ƙanin Bello ba jihar Katsina yake zanne ba.
Ai ita dambe, idan damben ce yanzu an lalata ta, lokacin da su Horo, su Shagon Mada, su Shamsu Ƙanan Ƙemi suke yin dambe, ai ba a ɗora mota ko miliyoyi ko mashina. Sai yanzu da zamani ya juya, ita dambe idan ana cewa wai an raba dambe tsakanin wane da wane, to shi masoyi idan yana son wane da wane su yi dambe, kuma su ne 'yan dambe suke lokaci. Idan ita ƙungiya na yin haka, ai kaga ba a yi ma supporters adalci ba, saboda hidimomin su suke kashewa, wani ba a san ina yake samu kuɗin shi ba, wani ba a san ya aka ya zo gidan dambe ba. Wannan abin da ake cewa wai an raba dambe wai tsakanin nan da nan, ko wane da wane ba su yin dambe, wannan ba hujja ba ce. A tsaya a diba, idan ana son shi supporters ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa, ya riƙa ɓata lokacin shi yana ɗaukar kuɗin shi har yana ba ɗan dambe in ya burge shi. To yanzu me yasa idan gidanmu na jihar Katsina ya zo lalacewa, wani bi Aminu Nasta har asara yana yi cikin aljihun shi, saboda sai ga akwai 'yan dambe sun zo ko ba su yin dambe, ko kuma a ce wai tsakanin wane da wane wai ba a yin dambe. To shi ɗan dambe Aminu shi ke biyan kuɗin ɗaki, ya biya kuɗin abinci, ya biya kowa da kowa da ƴan masu tsaron gate da kowa, ya ba kowa haƙƙin shi. To idan ba a shigo ba aka yi dambe ta kirki, ko kuma idan an ce an raba dambe tsakanin wane da wane, kuma duk suna a jihar Katsina, to meye amfanin su? Shi Aminu Nasta asara zai riƙa yi. Amma idan suka yi wannan damben suka biya 'yan kallo, Aminu Nasta gidan damben shi zai cika, al'umma za su zo, zai ci riba har ya taimaki kowa, ya ba kowa haƙƙin shi. Kuma mu da ke ɗauka kuɗin mu mu ba da, za mu iya zuwa in 5,000 muka yi ra'ayin mu ba ɗan dambe, ina iya ɗaukar 20,000, 30, 50 in bashi. Ai da ina ɗan ɗora 10,000, 20,000, ka gane, ina ɗora su.
Amma yanzu ka san kullum Allah na ƙara kawo ci gaba. To yanzu kuma sai na ji na wuce wannan, saboda yanzu na wuce ƙarfin wata 500,000, miliyan 1 duk na yi ƙarfinta. Shi yasa na ce na ɗora ₦200,000. Ni ba ƙungiya ta sa ni ba, ban yi shawara da kowa ba, ban yi shawara da su Aminu Nasta ba. Ni a ra'ayina supporters na jihar Katsina na gidan damben Aminu Nasta, ni Ali Bacami ni ne ra'ayi na ce na ɗora ₦200,000 a yi man dambe tsakanin Sangwam da Ali Ƙanan Bello.
Kuma kunji ne mutumin farko da kai shawara da ni bayan ka gama yi masu miƙin kuɗi. An tado wannan, an tado wannan, suna wasa. Ka liƙa ma Ali Ƙanan Bello kuɗi shi kaɗai. Ka dawo ka ce mana kai damben nan sai an ma ita ko ma mi za a yi. Ka ce mana za ka sa kuɗi 100,000, na ce Ali ya raina 100,000. Saboda shi ma in ka bashi ɗarin yana iya raba ta nan. Na ce ka sa masu 200,000 in kana son dambe. Na ga kamar wasa kake, ka je ka hau ka anshi makirfan abin magana, kai anawunsin, kai Ali Bacami. Ka aza 200,000 tsakanin Ali Ƙanan Bello, sarkin dambe na yanzu, da kuma Sangwam na Kawoje mai rashin kunya mai cika baki na Gurmaɗo. Kana so saboda wannan ƙarairaki da yake shi ba wanda bai iya dambe ko da ta haɗa. Kana so a haɗa ta gane gwani ta hidda gwani. In ta hidda gwani, ni ma in an buge Ali, ni da kaina zan nemo wasu kuɗin in aza. Saboda muna zuwa gidan dambe, mu 'yan arewa ne, Jamus ce mu duka. Amma yanzu sai ɗan arewa ya yi dambe sau 10 baka bashi ko naira ba, ban bashi ba. Amma da na hau ana iya yi ma 'yan mage kiɗi in ɓata darajar 50,000 nawa na aljihuna. Duba da shi yaron ɗan nan garin ne, ƙanan mu ne, ɗan mu ne. Da haka da ka ɗora dambe jiya, ni gaban ido na Alhaji Aminu Nasta ke cewa baka kyauta mai ba, baka yi shawara da shi ba. Inda ka gaya mai bai bari ka aza, saboda Ali ba ɗan nan gidan ba ne, ba nan yake damba ba. Inda ka gaya mai ba zai bari ka aza wa'annan kuɗin ba, ya hisan ka aza ma wa'anda ke damba gida ne. Na ce Alhaji ka yi haƙuri a yi mamu wannan damban, dan har yanzu Alhaji Aminu bai yarda da wannan damba ba ma. Yanzu haka cikin maganan muke, sai Allah ya haɗa mu da kai, na ce da Allah ka ɗan yi hira da mu ka aza. Saboda muna so duniya ta san cewa mu kuɗi namu ne, mu ke ba da kuɗin nan, kuma namu ne, ba na wani ba ne ba. Mu ƙarshen magana ma duk wanda ya san me ya san Alhaji Aminu Nasta ya san ba mu jituwa. Saboda Alhaji Aminu Nasta ma totally ya yi damba a arewa. San a yi damban nan har zaman da ake yanzu. Saboda har jiya da daddare ma ya ce shi ba a kyauta mai ba, yana nuna ma ni na saka. To kai ma ina so ka nuna mai, ka nuna ma duniya kai ka sa kanka cikin ranka, ba wani ya sanya ka ba. Da wannan muke godiya ga Allah.
Alhamdulillahi. Ali Batami, zan so in ji me za ka iya ce ma 'yan uwanka Jamawa, ko kuma wani ƙarfin gwiwa za ka ba 'yan uwanka Jamawa akan wannan dambar da za a fafata tsakanin Sangwam na Kawoji da Ali Ƙanin Bello.
To ni abin da zan ce ma 'yan uwana, ni a matsayina ɗan Jamus, mu gwanayenmu yawa ke gare su, kuma ina mai bara addu'a, ina roƙon Allah, kuma duk jiya ban yi bacci ba, ina mai roƙon Allah, kuma na ba da kuɗaɗe wajen malamai, ina mai addu'a, ana takawa tashin turmin farko in ga wannan Sangwam in Allah ya so ya yarda cikin yashi. Ina son a yi mai kisar da sai an kai awa ɗaya bai san inda yake ba. Kuma ni gwanina ba ɗaya ba ne ba, ina da gwanaye da yawa, shi ya sanya hankali na bai tashi.
To amma Ali Batami, an ga Sangwam, bayan Sangwam a cikin Gurmaɗa akwai 'yan dambe wa'anda suka yi maka ɓanna, amma mun menene dalilin da ya sa ka makare ka ƙi ka hirƙe Sangwam a cikin ranka?
Saboda shi ne na ga yana tashan balaga ko yana nuna ya kai ya isa yawwa, dan ya buge Alasan. To ita dambe ba inda ba ta zuwa, kuma faɗuwa ga ɗan dambe adalci.
Ya bige Alasan, amma ina ga duba da Sangwam ya bige Alasan, amma kisan da Sangwam ya yi ma Alasan bai kai na Dogon Dogo ba, amma me yasa wannan kisan da aka yi ma Alasan nan ya tsaya ma gare bayan ga wani wanda aka yi mashi a jihar Nasarawa?
Ni wannan duk bai daman ba, saboda su ai ba su nuna sun kai ba ko sun wuce ko suna nuna yanzu ƙarhinsa ya kai. Shi Sangon ya nuna ƙarhin shi ya kai. In ka lura ko a jiya sadda aka tado Ali Ƙanan Bello, an tado shi ana mai kiɗi yana jinjina yana burge masoya. Ai ba shi ya kama shi ba, ai babba bai kama yaro. Sai dai shi in yaro yana jin ya kai shi ya kai, shi zai je ya kama yaro. Kuma in za ku diba ko bidiyo a gani, Sangwam shi ya je ya kama Ali Ƙanan Bello, ba Ali Ƙanan Bello. Ni kuma inda gwanina yake ƙara burge ni, ko jariri yawa ya duro ga da cikin mayafa ya zo ya ce zai yi dambe da Ali Ƙanan Bello, Ali Ƙanan Bello zai iya huncewa ya da shi. Saboda sana'a ya ɗauki damben shi, ba wasa ya zo yi ba.
To amma Ali Batami, an ji kai bajamushi ne, baƙin bajamushi. Kana da akwai zaratan 'yan dambe da dama a ɓangaren arewa. Me yasa ka fifita Sarki Ali Kanin Bello akan sauran 'yan dambe na ɓangaren Jamus?
Saboda shi bai ɗauki kanshi kowa ba, kuma ita sarauta Allah ke ba da ta, kuma ga ya takwarana ne, sunan mu ɗaya. To ya za a yi Ali ya ƙi jin Ali? Ali ya ga Alho ne, dole Ali ya so Ali. To kaga har abada dole in so Ali Kanin Bello.
Gaskiya ne.
To kuma sarki ne, sarki, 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 ko ba yanda za a yi, duk wanda Allah ke mu faɗa wallahi ya riga ya gama me shi, ga Allah ya dogara.
To amma akwai duba da lokaci, akwai an dambe guda ɗaya wanda damben shi da Ali Kanin Bello duniya tana son ta ganta a kowane lokaci, amma sai aka ji cikin dambayen da ka lissafa baka ambace ta ba. Dambe tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Isiya ko kuma da Yahayyan Tarasa, wanda tsakanin Ali Kanin Bello da Yahayyan Tarasa dan duk ina ga cikin wannan shekarar ba a yi wannan damben ba, kuma duniya tana son wannan damben. Me yasa wannan damben ita ba ta cikin damben da ka zaɓa?
Saboda ban taɓa ganin cikin su, ni dai a gani na ban taɓa ganin waɗanda suke nuna ma ko Ali Kanin Bello bai kai ba, ko kuma za su iya tunkarar shi ko su yi wannan. Ka san ita biyayya ba abin da ba ta sa. Idan baka da biyayya to komi ma ana iya yi ma. In kana da biyayya ba za a yi ma wannan. To ya nuna shi Sangon rashin biyayya ya nuna. In ka lura ko a jiya na ƙara gaya ma, bari in ƙara dawo ma baya. Ali Kanin Bello ba shi ya kama Sangon ba.
Sangon shi ya
Sangon shi ya je ya kama Ali Kanin Bello. Ya aiko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tunda dambe ce sana'a ce, ai sai an yi ta, sai an gwada aka gane na ƙware. A buga ta magani a hwaihwai, Allah ka ba mai rabo sa'a. Amma daraja Annabi da Qur'ani, Ali Kanin Bello sai ya buge Sangon.
To masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Ali Batami, wanda ya sanya zunzurutun kuɗi ₦200,000 tsakanin Ali Kanin Bello sarkin dambe, sarki mai tuta uku, da Sangon ɗan Baraka ya saurin girma a nan gidan damben jihar Katsina yau kenan Laraba 27 ga watan 1 shekara ta 2026. To ku biyo mu domin ganin yadda za a fafata wannan wasa yau.